Assalamu alaikum. To ni sunana Abdurrahman Labarannu, sunan kamfaninmu Naslan and Company.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da ma aka yi ka samu kanka a wannan matsayi. Tarihin kafuwar kamfani.
Tarihin kafuwar kamfani, asalin kamfani na babanmu ne ya kafa shi. Shi ne asalin daraktan kamfanin. To har muka taso muka gani yana yi, shi ya kafa sunan da komai.
Wane irin hada-hadar kasuwanci na
Muna siyar da tun asali ko yanzu presently ake magana?
Presently.
Ok, presently muna harkan waya da BDC da shauran abubuwa.
Kuma waya kowace iri?
Waya kowace iri, kama da Samsung, iPhone, Tecno, Infinix da shauransu duk muna siyarwa.
Ko daga ina kuke shigo da
Kaya? Eh, kaya ana shigo da su daga China, daga Dubai, duka muna kawo.
Me yake ƙalubalantar ku?
Ƙalubale a kasuwancin baya wuce a yanzu presently wanda ƙalubalen da ake fuskanta shine baya wuce na, ok, na ga baya. Ƙalubale dai baya wuce na kaman hawa da sauka na dollar da take yi, yana affecting kasuwanci gaskiya sosai. Tunda yawanci kayanmu da dollar muke siya, ba a manufacturing a nan.
Wane ƙoƙari wannan kamfani yake na bayar wa matasa tallafi? Adadin mutane nawa ne suke shi a kamfanin?
Muna da ma'aikata da yawa gaskiya da muke aiki da su.
Kowane saƙo za ku ba wa kwastomominku na gida da na wajen Najeriya? Tunda na san ba lallai iya Najeriya kuke mu'amala da kwastomomi.
To, saƙon da za mu ba su, mun gode da abun nan ɗinmu da suke patronizing ɗinmu da suke yi, saboda kasuwanci sai da customer. Idan ba customer ba kasuwanci. Mun gode sosai sosai, muna godiya.
Yanzu ya kake ganin, wani irin nasara kake ganin wannan kamfani naku na Naslan Co ya samu, musamman a wannan kasuwa ta Bureau?
Ya samu nasara sosai saboda gaskiya a harkar waya mu muka fara harkar waya. Mun fara ne tun around 2003 ko muka fara harkar waya.
Shi wannan kamfani naku, akwai wani kamfani da kuka fi dealing da shi ne ko ya?
A kowane kamfani kamar ɗan kasuwa, kowane kamfani muna dealing da shi kamar kowane. Don kayan kowane kamfani mu muna siyarwa.
Wane shawara za ka ba wa matasa?
Shawarar da zan ba wa matasa, su yi ilimi kuma su koyi sana'a. Zaman a gida ba nasu ba ne, mutum yana abun nan. Ilimi dai, yi ilimi. Sannan kuma ya zama ya koyi sana'a. Ba wai dole sai babansa ko wani nasa ya ɗauke shi ya kai shi kasuwa ba. Idan ya zauna ko daga wa'inda suke farawa, za ki gani kamar masu tura abu ko wani makamancin haka, in dai ya kalla zai iya ɗaukan yanda ake sana'a nan. In kuma yana da wanda zai taimaka masa, ya gani akwai wani, tunda za ki gani kamar a unguwanni akwai masu irin harka ko irin furnitures ko dai wani harkan dai faci da sauransu. To zai iya zuwa ya joining ya koya. Saboda ko da ba wannan ne zai zame mishi business ɗin shi wanda zai abun nan ba, amma in future zai taimaka mishi a kasuwancin shi. Saboda ya yi gaining experience. Ya riga ya gaining experience. Shine abin da shawarar da zan ba su kurin.
Daga wanda yake so ya mu'amala da wannan kamfani na
Naslan and Company.
Naslan and Company. So ta wace hanya zai same ku?
Muna nan dai a Beirut Road. Akwai shagunan mu a nan Beirut Road da yawa.
Ko akwai wata lambar waya don ƙarin bayani?
Namban waya, eh, akwai namban waya da za a iya samun mu kamar haka. Akwai 09071711188 ko kuma 09137300600.
Kuma kowane irin nau'in waya ake so?
Eh, insha Allah muna da shi, insha Allah.
Kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka da kuma matsayinka a kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa, sunana Sa'id daga nan kasuwar waya ta Beirut Road. Muna nan number 20. Ɗan tsaya, ɗan ƙara. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sa'id daga nan kasuwar waya ta Beirut Road. Ina nan shagon Naslan Communication. Muna sai da wayoyin hannu kala-kala da kan masu madanni, Android nau'i daban-daban na zamani. Muna nan a cikin kasuwar Beirut Road. Muna sai da wayoyi kala daban-daban, abin da ya shafi sababbin kamfanonuwa da baƙin da wanda aka riga aka sani, a kan farashi mai sauƙi, da kan guda ɗaya-ɗaya har sari duka muna siyarwa. Muna da nau'in wayoyi kala daban-daban, amma wasu daga cikinsu ga su nan kamar haka. Wannan kamfanin B-Lion ce, Android ce mai kyau, tana da sauƙi. A kan farashi mai sauƙi muna sayar da guda ɗai-ɗai ko sari. Nan ma ga shi, waƴansu kamfanonuwa ne, su ma kamfanin Poco. Nan ma ga Tecno, ga Infinix, ga kamfanin Redmi. Sannan haka zalika akwai su iPhone, Samsung, duk ga su nan da normal waya da Fold, duka muna kawowa, muna siyarwa a nan kasuwanmu ta Beirut Road. Dukkan mai buƙata zai iya neman lambar mu, lambar wayar mu ko address ɗinmu a cikin nan kasuwar Beirut Road number 28. In Allah ya yarda za a siyarwa da mutum akan farashin sari, haka ma in masu siyan ɗaiɗai ne, kowanne za a siyarwa da mutum akan farashi mai sauƙi. Muna nan a cikin kasuwar Beirut Road, number 28, number 24, number 26. Duka akwai shagunanmu na Naslan Communication.